أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، ولكن أعبد الله، ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم، وأمرت أن أكون
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
بسم الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa, yau muna Juma'a 24 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 13 ga watan uku miladiyya, haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi salam shekara ta 2026, kamar yadda malaman coci suka tsaya suka tsara ba tare da wata hujja ko dalili ba a tarihance, amma haka suka faɗa su da kansu. To don haka idan mutum ya yi shakka kada a yi ga laifin shi, tun da dama abu ne kai kace ba akan ilimi ka gina shi ba, to don wani ya ce bai da shi ba akwai wata matsala. Ba sani ko an fahimce ni ba. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya mun fara bayani a aya ta 104 a cikin Suratu Yunus, sai lokaci muna halinsa. A yau da yadda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukan mu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljannar Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam, Allah ya ce qul ya ayyuhan nas in kuntum fi shakkin min dini.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، ولكن أعبد الله، ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم، وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Na'am, masha Allah. Kamar yadda muka sani, kafin mu shiga tafsiri muna ɗan taɓo matsaloli musamman na zamani da suka shafi azumi, haka ne ko ba haka ba? To don haka Muna ɗan taɓo yanzu waɗansu tambayoyi da suke yawan maimaituwa, watakila kafin mu kai ƙarshen tafsiri mu ƙare da su ma waɗannan tambayoyi. Sai ya zamanto yanzu mun kawo, mun yi bayanin qadayal mu'asira game da zakka, sannan an yi nami na azumi. Yana yiwuwa in akwai rayuwa sai a yi na sallah, su kuma da aikin hajji sai a bar su, watakila ko a taɓa su kafin zuwa cikin suratul hajji, ko a bari in Allah kai mu cikin suratul hajji sai a yi bayani kansu. Allah ya taimake mu. To yanzu cikin tambayoyin da ake tambaya akan su, musamman waɗanda tambaya tana yawan maimaituwa, shine cewa misali, shin ya halatta mace ta yi amfani, an gane ko, da hubub? Hubub jam'i ne na alhab. Alhab kuma ana cewa ƙwaya, amma nan ba waccan ƙwaya, ƙwayar magani ake nufi. An gane ko? Ƙwayoyi wanda ake sha, akwai kuma ƙwaya wacce wanda ake shukawa. To wato shin ya halatta dai mace ta yi amfani da magani ko ƙwaya, ma'ana magani wanda za a sha, wanda suke cewa comprimé da Faransanci ko, shi ne suke kira da English pill, ka ce pill ko ka ce tablet, an gane ko? To ya halatta ka yi amfani da wannan dan mace ta yi amfani da wannan dan saboda ya hana ta yin jinin haila sai watan Ramadan ya ƙare? Shin ya halatta ko bai halatta ba? Na fata an fahimce ni. To malamai sun ce ya halatta, amma da sharaɗi, an gane ko, shine sai an samu likita ƙwararre wanda zai duba jikin wani da na wani ba ɗaya ba. Wata idan ta sha shi watakila zai cutar da ita, wata kuma in ta sha shi ba zai yi ba, ba zai cutar da ita ba. To an samu likita ƙwararre ya duba ta, za ta iya amfani shi, ba zai taɓa jikinta ba, malamai suka ce wannan babu matsala. Mun gane wannan ko? Wannan ita ce fatawa ta alhai'atu shar'iyya fi wazaratul awqaf al-kuwaitiyya. Majalisar malamai na fiqh ta ƙasar Kuwait ta yi akan wannan ra'ayi, kuma ita ce fatawar Sheikh Al-Allama bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Mun ji wannan da kyau ko? To daga cikin kuma abubuwan da zaka ga mutane suna tambaya, shi me hukuncin mutum ya haɗiye miyau in yana da azumi? Kaga kai zaka yi mamaki ko? Shi kuma wani yana tambaya ne saboda tsoron da yake ji, an ce duk abin da ya wuce fa azumi na kare ba. To me hukuncin mutumin da ya haɗiye yawunsa ko miyau? An gane ko, akwai azuminsa ko babu? Ko kuma mutumin da ya haɗe annukhama, an gane ko, majina ta taru, ka kako majina ko sai ka haɗiye ta. To idan mutum ya haɗiye shi, akwai azumin shi ko babu? Zance mafi inganci, ba wani abu da ya sa wannan ka haɗiye, kuma magana tabbatatta, dan ka haɗiye miyau, ai dan adam ba zai ma iya rayuwa ba sai yana haɗiye miyau. Ai su Allah ya yi su ne sinadari ne da ke taimaka ma harshen mutum da kuma taimaka ma ɗan adam lokacin shan ruwa da cin abinci, saboda ya gyara masa abinci don ya ci shi. Muna ganewa? To a takaicen takaitawa dai, dan mutum ya kako majina ya haɗiye, ko mutum ya haɗiye miyau, ko ya tara miyau, kusa akwai wani mai wayo sai ya tara shi, tara shi, tara, sai shi yun, ba haka nan ba ne? To duk dai wannan bai karya azumi. Ina fata an fahimce ni. Wannan ita ce fatawa ta Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. Ina fata an fahimce ni. To sannan kuma sai wata daga cikin tambayoyin da mutane suke yi shine mutumin da yayi amai, istifraghu ma fi ma'idatihi, an gane ko, shine istifragh, kamar ka zubar da abin da ke cikin cikin, kamar ana mutumin da yayi amai. Sai malamai sun ka ce to in yayi haka bila ta'ammudin, ba da ganganci ba, an gane ko, to azumin shi yana nan, wala qada alaihi, kuma wani ramko a kansa. Amma idan mutum ya saka hannunsa da gangan, tun kwanakin bayan mun yi bayani akwai hadisi wanda duke malamai sun yi saɓani kansa, amma dai zance mafi inganci, idan mutum ya kira shi da gangan, to azumin shi ya kare. Wannan ita ce fatawa ta Sheikh bin Baz rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami'al muslimin. To daga cikin fatoyi kuma da suke da alaka da zamani shine akwai wasu takardu da ake rarrabawa na kamun baki da na buɗin baki. Muna gane su, kwana 29 zuwa kwana 30, a baka wannan takarda a ce rana kaza ga ranar da za a buɗin baki, lokaci kaza, rana kaza, har tsawon wata guda. Shin wajibi ne a yi aiki da wannan ko ba wajibi ba ne? Tun da zamani ne ya kawo ta. Muna fata an fahimce ni. Ana aiki ne da satellite. Zance mafi inganci ko magana wadda a tabbatatta, ba dole ba ne ka yi aiki da wannan. Muna ganewa? A'a, wannan abin ilimi ne na turawa na hasashe.
Ana iya a yi hasashe da ita ta taimaka muna, amma ba a dogara kan ta 100 bisa 100, don zamani Allah ne ke canza shi. Muna ganewa? Tana yiwa su ce kazan nan, duk su da kansu a ilimin hasashen suka ce duk abin da ya wuce kwana 3 ce n'est pas sûr. Duk abin da ya wuce 72 heures sun ka ce wato kila wa ƙala na. Wanda suke da ɗan tabbacin shi shine na awa 72. Ka tai ka tambayi duk meteo ta duniya. Wannan shi yake sawa har a yi ruwa, a yi ambaliya a America da Turai, ba su gane za a yi ambaliya ba, saboda duk abin da ya wuce kwana 3 su kansu ba su gano shi. Muna ganewa? To almuhimmu dai hasashe na tana taimakawa, amma ba a dogara da ita bisa 100 bisa 100. Kamar yadda muka yi bayanin kan ganin wata, ana iya amfani da ilmul falak ya taimaka, amma asali za a yi amfani ne da gani. Don mi? Don ba za a yi amfani da lissafi na ganin wata na Turawa ba, an gane, na sararin samaniya, a ce da shi za a ɗauka, da shi za a ajewa, wannan ba a yarda da shi ba. Domin shari'a ta ce sumu li ru'yatihi wa aftiru, amma suna iya su taimaka kamar yadda Bin Baz ya ce wannan lissafin, dan Allah ya ce huwa allazi ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila li ta'lamu 'adada as-sinina wal hisab. Ma'ana a ce ba a ga wata ba, muna ganewa, shi kenan ba za a ɗauki azumi ba. Sai kuma masu ilimin lissafi su ce a su a lissafin su sun gano yau wata zai ɓuya, ba za a gan shi ba. Shi kenan sai mu ce daidai ta haɗu da daidai, an daidaitu, sai mu yi gaba, ko ba haka ba ne? Amma in suka saba wa nasi ba, kaga ba za mu da saba wa nasi saboda su ba. Shi yasa Sheikh bin Baz da aka kai wannan tambaya ya ce la a'lamu li hadha at-tafsil aslan, wannan rarrabewa na kwanaki guda 30 ya ce ban san asalin shi a shari'a ba. Bal alladhi dalla alayhi al-kitab was sunna anna al-imsaka yakunu bi tulu'i al-fajr. Kamewa da wato tana da alaka ne da kulluwar alfijiri, don akwai mutanen da ba sa aiki da waɗannan na'urorin, ba su ma san su ba, kuma a duniya suke. Sai ka ce dole sai sun yi aiki da su, to a ina ma za su same su? Kaga babu tabbaci. Sannan kuma kamewa tana da alaka ne, tana da alaka ne da wato ketowar alfijiri, ba ketowar rana ba. In tabe ketowar alfijiri daban, bullowa kuma rana daban. Muna ganewa? Sannan kuma faɗuwar rana shine ke da alaka da mi? Da buɗin baki. Tambaya ko mas'ala wadda ita ce za mu ɗauka ta ƙarshe saboda lokaci ya fara tafiya. Shin ya halatta mutum ya ci gaba da cin abincin sahur wal mu'adhdhinu yu'adhdhinu lil adhan ath-thani, mai kiran sallah yana kiran sallah, kiran sallah na biyu, am yamtani, ko ya kame? Wagga tambaya kakin ka ba da amsar ta sai ka gane shin ladan ɗin nan yana yin as-salatu khairun minan nawmi kiran farko ne, ko as-salatu khairun minan nawmi kira na biyu yake yi? Tunda saɓani ne tun can magabata, waɗansu suna ganin as-salatu khairun minan nawm a kiran sallar farko za a yi shi, ko ba kadan ba ne? Wasu kuma suna ganin a'a, na biyu za a yi shi. To jamhuru dai sun yi tafi cewa kamar kiran as-salatu khairun minan nawm na biyu za a yi shi. Ina fata an fahimce. To amma waɗansu malamai sun saba, kaga shi Sheikh Nasiruddin Albani yana ganin ta farko za a yi, Sheikh Bin Baz yana ganin za a yi shi ne da biyu. To kaga tunda manya-manyan malamai sun yi saɓani, kai ma sai ka diba kaga wanda ka karkata zuwa gare shi, tunda kowane daga cikin su malami ne ko? Eh, kuma kowane ya kawo nashi dalilai. Don haka akwai abubuwan da kawai tarjihi ne za ka yi kwarin jayar da wata magana akan wata, ba harkar rigima wuce da ɓace-ɓace. Almuhimmu, tunda an gane cewa lokacin daidai liman yake kiran, wato da an ka ce azanul fajr thani, in yana as-salatu khairun minan nawmi kira na biyu, to kiran ka san as-salatu khairun minan nawmi lokacin ne, ko ba haka ba ne? Ko in yana yin ta a na farko, kenan sai ka san in yayi kira na biyu wanda bai as-salatu khairun minan nawmi ba. Muna fata fa ana fahimta, tunda saɓani ne na fahimta. Shi yasa ma cikin kissa ake ba mu labari, kun san da akwai doka, sarakai ne suke da iko, ko ba haka nan ba ne? Kahin baturi ya zo. To an ce ladan ya zo yana kiran sallah, sai ya ce as-salatu khairun minan nawm, sai dogari ya hito za shi tar da sarki yayi sahur. Sai ya ce kai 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 ladan, kai as-salatu kuma sarki bai yi sahur ba, kuma shi ne ke zuwa hitar da sarki. Sai ya ce as-salatu wal wal wal. Ta warware. Sai Allah ya kyauta. An gane ko? To shine malamai suke cewa idan an kai kiran sallah na biyu mutum yana sahur, to yana da hali guda biyu. An gane ko? An gane ko? Kenan idan baka ci abinci ba an kai kiran sallah na biyu, wana lokacin na kiran alfijiri, bullowa alfijiri, to baka da izinin ka ci. Amma mutum yana tsakacci, an gane ko, yana tsakar cin abinci sai aka fara kiran sallah na mi, Salati, to nan malamai suka ce zai ci gaba da cin abincinsa sai ya kare. Akwai hadisi ingantacce daga manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk da yake wasu su yarda da wannan ba, sai su ce a'a, kawai da kaji an ce Allahu akbar ka cire hannunka, ko ba haka ba? Amma dai tunda akwai hadisi, ma'ana in dai har kana ci aka yi kiran sallah, to ba za ka dakatar ba. Ina fata an fahimce ni. Wannan shine zance mafi rinjaye a fahimtar mu, kuma wanda bai ɗauki wannan fatawa ba sai ya ɗauki wanda yake so, ba laifi ba ne. Wallahu ta'ala a'lam. Mala a sake maimaita mana aya. Qul ya ayyuhan nas in kuntum fi shakkin min dini.
قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله ولكن أعبد الله الذي يتوفاكم وأمرت أن أكون من المسلمين.
Di ba da kyau.
وأمرت أن أكون من المؤمنين.
Alqur'ani kina an raba wancan kabarar kai ba ta ba sai ka sake wata. Shi wa umirtu an akuna minal muslimina, ai akwai shi nan yanzu yanzu bai jima da wucewa. Ai cikin kissa annabi Nuhu mun wa umirtu an akuna minal muslimina, ba haka nan ba ne? To amma dai yadda yake a lafazin, to haka ne za a karanta shi. Eh, alqur'ani kenan. To kamar yadda muka sani, yadda manhajin tafsirin muke tafiya, kafin mu je zuwa ga ci gaba da tafsirin mu, wajen ayar qul ma za fi samawati wal ard, na manta a wata mas'ala wajen a cikin littafin Ash-Shamil fil Furuq al-Lughawiyya na Sheikh Abdul Latif Ahmad Shuwairif, a safha ta 24, daga nan fara bayanin kan maza, in an kai tambaya da ma ko sannan kuma an kai tambaya da maza, wacce ce tafi ƙarfi? Malamai sun tafi cewa ya yi tambaya da maza tafi mi tafi ƙarfi, ko da mun ɗauke ta kalima ɗaya ko mun ɗauke ta kalima biyu, domin in ce maza ma'ana mallazi menene, kaga akwai tantancewa. Ina fata an fahimce ni. To ya dai bayanai, ya kawo maganganu na malamai, ban sani ba sai wani lokaci in Allah ya kaddara za mu yi bayanin wannan. Sannan can wajen thumma nunajji rusulana wallazina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minina, nan ma na fahimta jiya muna gaugawa saboda ayat ta kai ƙarshe, shine cewa a cikin littafin Al-Waqf wal Ibtida wasilatuhuma bil Ma'na na Ustad Dr. Ibrahim Awad dan kasan Misra, a safha ta 248, a nan akwai abin da suka kawo da ake ce ma waqful mu'anaqa. To ƙarƙashin wannan aya kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minina, akwai abin da ake kira waqful mu'anaqa. Alrama shi waqful mu'anaqa, mai wannan dirasa kin sai da ya kawo shi, ya ce an samu guda 30 da wani abu a cikin Alqur'ani. Kenan sai ka samu wannan littafi Al-Waqf wal Ibtida wa silatuhuma bil Ma'na, gashi an gane ko, sai ka je ka nemi wannan littafin, duk inda wani wakafi ya zo cikin Alqur'ani ka san ma'anar shi. Na taɓa ishara zuwa ga wannan. Ma menene ma waqful mu'alaqa ma kafin ba ka san wani abu? Yace abin da ake nufi da al-mu'alaqa da fil lugha shine bi dhammi al-mim min alaqa wa da'a kullu min ar-rajulaini dhiqnahu ala katfi al-akhar. Asalin mu'alaqa da larabci kowane mutum ya azaka wato haɓashi, an gane ko, akan kafaɗar ɗan uwansa sai su rungumi juna, an gane ko, wa dammahu ila nafsihi wa ta'anaqa wa i'tanaqa fa huwa aniquhu. To amma wasu malaman lugha suka ce al-mu'anaqa shine al-mawadda, ƙauna, wal i'tinaqu fil harbi, ko da kuma saba mu juna a cikin yaki kenan. To ko kuma ku rungumi juna a wajen yaki, wanga shi kuma shi hada ba wannan ai mutuwar kasu. In an ka ce kuma waqful mu'anaqa a cikin ilimi na tajwidi da na karatun Alqur'ani, sun ka ce shine waqful mu'anaqa wa huwa an yajtami'a waqafani fi mahallin wahid, a samu waƙafi biyu, ma'ana wurin tsayawa guda biyu, yasihhu alwaqfu ala kulli wahidin minhuma, in ka tsaya akan wannan yayi, in ka tsaya akan wannan yayi. Lakin idza wuqifa ala ahadihima, sai dai in ka tsaya akan ɗaya daga cikin su, imtana alwaqfu ala al-akhar, to ba zai yiwa ka tsaya akan ɗaya ba, li alla yahtalla al-ma'na, don kan ma'ana ta samu matsala. Wa yusamma aidan waqful muraqaba.
Waɗansu malamai suna kiran shi waqful muraqaba. To a cikin wannan littafin ya kawo cewa shi kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin waqful mu'anaqa ne, tare da cewa nan mun ga jimun ko shi jimun tana nufin mi? Jawazul wajhaini. To amma duk da haka bai hana waqful mu'anaqa, dan dama shi waqful mu'anaqa sai an samu waqafi nawa? Biyu. Jawazul wajhaini ya halatta jimun ka ko ka wuce ko ka tsaya duka ya halatta, ko ba ka ba ne? To amma abin da ake nufi ya halatta ka tsaya akan alladhina amanu ko kadhalika, amma bai halatta ba waqful mu'anaqa ka tsaya akan alladhina amanu kuma ka tsaya akan kadhalika. Kenan baka iya cewa misali kadhalik abin nan thumma nunajji rusulana walladhina amanu, sai ka tsaya kuma sai ka ce kadhalika, sai ka tsaya sai ka ce haqqan alaina, ba a yin wannan. Muna ganewa? Sai dai ka ce thumma nunajji rusulana wallazina amanu, sai ka tsaya kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, ko ka ce thumma nunajji rusulana wallazina amanu kadhalik, sai ka tsaya haqqan alaina nunjil mu'minin. Na fata an fahimce ni. To wannan littafin in ka same shi auqafkin da ya kawo gaba ɗaya sai ka cire su. In kana batun tafsiri sai ka ce nan akwai waƙafi kaza, amma ka shirya don in za ka rarraba su yalla sai ka yi kusan sati 2 yalla kana bincike. Ga kai wasa ka samu crayon duk inda sun ka zo, ko in ce pencil, sai ka ce safha kaza a wuri kaza, safha kaza a wuri kaza. Wallahi ba ƙaramin aiki ba ne. Eh, amma in ka yi shi zaka ji daɗi. Eh, to shikenan. Amin amin. Ya ayyuhan nas, kamar yadda tafsirin mu yake gudana shine cewa muna farawa da abin da ake cewa ilmul munasaba. Haka ne ko ba haka ba? In ba mu samu asbabun nuzul ba sai mu fara da munasaba. A jiya mun kawo Ibnu Ashur ya ce wannan jumla ce tana haɗe da jumlar qulin zuru ma za fi samawati wal ard. An gane ko? Yace don abin da ake nufi da kallo wanda an kai umarni da shi don kafa hujja akan kadaicin Allah subhanahu wata'ala. Yace domin su kafirai sun yi musu, an gane ko, wato musun da suke yi shine kai su suna karyatar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An gane ko? Kuma suna inkarin kadaituwar Allah subhanahu wata'ala da mi da abota mishi, kuma shi kadai cancanci abota masa. To shi kenan Allah ya turo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da hujjoji na tauhidi, ya bata shirka. To lokacin da an ka umurce su da su yi kallo wanda zai kai su su gane Allah subhanahu wataala shi kadai ne, sai a kuma an ka biyo da ba da labarin in sun ci gaba akan shakka to Annabi sallallahu alaihi wasallam zai doge akan mi, akan da'awarsa. Ma'ana an umurce su su kalli hujjoji da dalilai, in sun kiya nan kamar yana son ya ce maka an yanke musu ƙauna ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bi su. Ko ku bi Allah ko kan ku bi Allah, ni zan bi Allah. Kamar yadda muka bayanin suruki da suruki, ya mutuwa kawo wannan kissa ko? Eh, suruki da suruki. Eh, an tayi an kamo abin nan me yake suna zomo da zabo. To kuma kai suruki mai ya kai ke son mi? Kai ke son zabo. Yanzu an zo bakin gari za a rabu. Shikenan sai ya ce to dibo shi mai wanda ya ba da ya kenan. Ya ce in zomo kake so ka ɗauki zomo ka bar min zabo, in kuma zabo kake so ka ɗauki zomo ka bar min zabo. Kaga dai har yanzu ana nan ba ka nan ba ne. Ma'ana kafirai in za ku bi Allah ku bi Allah, in ba za ku bi Allah ba to ni mai tabbata ne akan addini na. Dan haka duk jayayyarku da rigimarku da ƙaryace-ƙaryacenku da ƙagenku da fitinarku da duk yadda za ku yaɗa munanan labarai a kaina, an gane ko, da kuma yadda za ku saka dukiyarku ku yaƙe ni, ku sa 'ya'yanku ku yaƙe ni, duk ƙarfinku ku zuba shi da dubarunku, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah. To kaji munasaba, shi yasa ilimin munasaba yana taimakawa ka gane alaƙa tsakanin ayoyi da ayoyi. Tun farkon sura an baku hujjoji, ba su ishe ku ba, an warware shubuhoyinku, ba ku daina ba, an gane ku, an zo an baku labarin waɗanda sun kai taurin kai, Allah ya ƙare da su, mutanen Annabi Nuhu da sauran annaba an ba da kisoshin su a jumlace da kissar Fir'auna. To in har waɗanda hujjoji ba su yi muku amfani ba, an gane ko, kuma an kwadaitar da ku daga rahama Allah, falaula kanat qaryatun amanat fa nafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum azab al-khizy fil hayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Kun kiya, to yanzu babu wani abu. Ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah. Haka ne, rabtu bainal ayat yana da muhimmanci. Ar-rabtu wato ilimi ne mai yawa, babu da lokacin da za mu tattauna akan shi, bari dai mu bar bakin wannan. Bari mu shiga yanzu ɗaiɗaikun kalmomi mu ga abin da shi mai Jalalaini ya kawo.
Yace qul ya ayyuhan nas, kace ya ku mutane, ai ahla makkata, ya ku mutanen Makka. Jiya mun yi bayani, in ka ji ya ce mutanen Makka ba yana nufin ba su kadai Qur'ani ya shafa, a'a, ana nufin lokacin da waɗannan ayoyin suke sauka da su ake kai tsaye kafin ya kai ga waɗansu. Don kalma ta annas tana nufin mi? Dukkan mutane. An gane ko? Sai dai zaman to kenan nan ya ayyuhan nas, in an ce ahlu Makka amun wa makhsus, an gane ko? Domin nan an keɓance shi da mutanen Makka saboda ana nufin su ne zai fara magana akan su. Tawo in kuntum fi shakkin min dini, har in kun kasance a cikin shakka game da addini na, annahu haqqun, cewa gaskiya ne, ma'ana kuna nan kuna shakka, to fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ba zan bauta ba waɗanda kuke bauta ma waɗanda ba Allah ba. Fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ba zan bauta ma waɗanda kuke bauta ma koma bayan Allah, ay ghayruhu, wani Allah, wa huwa al-asnam, su ne gumaka ko? Yace li shakkikum fihi ko, saboda shakkar da kuke yi game da addini na, ma'ana ba za ta sani in bauta ma wani Allah ba. An gane ko? Yace walakin, sai dai, a'budullaha alladhi yatawaffakum, zan bauta ma Allah wanda ke kashe kuma ala wanda ke karɓar ranku, yaqbidu arwahakum, Allah da yake karɓar rayukanku. Wa umirtu, an umurce ni, an ya ce bi an, kaga kenan an shahe ba'u, domin ana cewa amarahu bi kaza, to wannan ba'un din tunda an ta zo sai an ka shafe ta, ba a kawo ta ba. Wa umirtu, an umurce ni, an bi an akuna, kenan in kasance, minal mu'minin, daga cikin mu'minai. Na fata an fahimce ni, an umurce ni in kasance daga cikin mu'minai. Wannan shine abin da bayanin ɗaiɗaikun kalmomin da wato wannan aya ta kumsa, amma bari mu ɗan taɓo ɗinsu mas'aloli daga ciki. Qul ya ayyuhan nas shi daga cikin khitabul Qur'an guda 33 in ba manta ba da Imam Suyuti ya kawo a cikin al-Itqan fi ulumil Qur'an, kadiba cikin anwa'u khitabul Qur'an. Amma wani khitab ne am, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, in kuntum fi shakkin min dini, in kuna shakka addini na, ga addinin gaskiya ne amma suna mi shakka shi. Shi yasa dan mutane sun yi shakkan lamarin ka kakka damu. Qur'ani magana Allah ce, mutane sun yi shakka game da ita. To da kai da Qur'ani wa hitin ta gaskata? To mutane sun kai shakka Qur'ani balle kai? Eh, dan mutum bai yarda da fatawar da kan bayar ba sai ka ji ciwo. Ga mutane sun ce ba su yarda da Qur'ani ba. Dan wani ya ce bai yarda da hadisi ba sai kai mamakin shi. Ga wani ya ce bai yarda da Qur'ani ba kwata kwata. A dan kai wani ya ce maka shi bai yarda da kaza ba, ga wasu sun ce ba su yarda ba da akwai Allah ba, gaba ɗaya sun ce babu Allah ba kwata kwata. Shi ke nasa hankalin ka ya tashi don wani ya ce maka shi bai yarda da kaza, bai yarda da kaza ba. To har da Ubangiji sun ce babu Allah, wasu sun ce ba su yarda da Qur'ani ba. To ai kaga ta'addanci ya kai ƙarshe ke. Balle wanda zai cewa shi bai yarda da hadisi sai a ce awon ga da saura tai akwai wanda ya ce Qur'anin ma ƙarya ne. Eh, Allah ya kyauta. To don haka irin waɗannan abubuwa ba mu cewa ba mu jin ciwon a ƙaryata hadisai ko Qur'ani, muna jin ciwon wannan, amma a duniya irin waɗannan abubuwa sun riga sun gabata. To fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, malaman nahwu sun kace fala a'bud asalin shi fa ana la a'budu ne, an shafe ana, domin a'budu fi'ili mudari'i ne, tunda jawabu shart ne ya kamata ya ce fala a'buda, tunda ya ce in kuntum, kaga fi'il shart ne, jawabu shart kuma sai da mun to majzum, kuma fi'ili mudari'i ne. To dalilin da yasa ba a yi masa dhamma ba saboda ana za a kaddara fala a'budu alladhi fa ana la a'budu alladhina ta'buduna min dunillah. Ina fata an fahimce ni. Ba zan bauta ma waɗanda kuke bauta ma ba, waɗanda ba Allah ba, walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, sai dai in bauta ma Allah, walakin sai dai a'budu Allah, ina bauta ma Allah alladhi yatawaffakum, wanda yake karɓar rayukanku. In tabe a nan a'budu wani fi'ili ne ana ramma? Ha, fi'ili mudari. Madha yufidu fi'il mudari? Yufidu at-tajaddud wa at-takrar. Ma'ana ita ibada babu radda zaka barta sai ranar zaka bi zaka koma ga Allah. Mun gano nan da kyau. Babu ranar da mutum zai kai ya ce shi ya daina ibada, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce a'budullah, ina bauta ma Allah yau da gobe jibi da gata. A wani lokaci za a daina ibada? Wa abud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin. Al yaqin kuma huwa al maut, sai mutuwa ta zo. Muna ganewa? Shi yasa zancen wani ya ce a'a shi ya kai matsayin da ba zai yi ibada ba, ya gane Allah, to kai annabawa gane Allah? Da an ka ce su sun ga su sun yi ka sanin Allah kuma sun ka ci gaba da bautawa Allah.
Na fata mun ce ka fi su imani ko ka fi su sanin Allah. Amma kaga wani sai ce wai wa abudu rabbaka hatta ya ta kai yaqin, ka bauta ma Ubangijinka har sai yaqini ya zo ma. Wani ilimi ne wanda in ka kai mataki ka san Allah, to baka buƙata sai ka bauta ma Allah. Wani kuma ya ce wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, ka bauta ma Allah sai ka gane alqur'ani. To in ka gane qur'ani shine yaqini, sai ka daina sallah da zakka da azumi da aikin haji, ka kai wannan babban matakin. Shin haka ya an kai kafiri ya fi ka gane alqur'ani? Allah ce ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun nut'imu al miskin wa kunna nakhudu ma'a al khaidin wa kunna nukaththibu bi yawm ad-din hatta atana al yaqin. Kaga wa kafirai ba sun san al yaqin shi wal maut. Allah ya kyauta. To walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, wanda yake kashe ku. Ana Alaramma akwai hawan magana. Alladhi yatawaffakum, Allan da yake karɓar rayukanku. Wani fi'ili ne mudari'i alladhi yufidu at-tajaddud wa at-takrar. To dai kenan wannan yana nuna maka cewa karɓar rayuka yau da gobe aikin wani? Aikin Allah. To at-tawaffi kuma cikin Qur'ani ba ma'ana guda gare shi ba. In tabe in an ce tawaffa a lugha ba ma'ana guda gare shi ba, yana iya ɗaukar tawaffi a cikin lugha shine wato bacci, kwana. An gane ko? Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha wa huwa alladhi yatawaffakum bil-layli wa ya'lamu ma jarahtum bin-nahar. Sannan tawaffa tana iya zakkuwa da ma'ana ta ni ta mutuwa, an mutu, ko ba kanan ba ne? Sannan kuma tawaffa tana iya ɗauka alqabdu. In an ce tawaffa dainahu ay qabada dainahu. Shi yasa kalima in tana ɗaukar ma'anoni daban-daban, kai ɗalibin ilimi baka gane ma'ana nawa take ɗauka ba, kuma ka tahi ka ce a'a kaza ake nufi, sai ka kada kanka cikin matsala. Al-mushtarak akwai shi a cikin ilimin usulul fiqh da usulul tafsir, al-mushtarakul lafzi da al-mushtarakul ma'nawi da mawadi'uhu fil qur'an al-karim wa asraruhu al-ilmiyyah wal balaghiyyah wal fiqhiyyah. Karatu ne mai yawa. To almuhimmu ni ba son in shiga cikin wannan alarama. Maganar da zan ɗauko a nan guda biyu ce, balaga, an gane ko, da kuma aljam'u. Alarama, balaga da aljam'u bai da nusus. Nan an ce Allah shi yake karɓar rai, an gane ko, nan ya tawaffakum. Shin tawaffi nan cikin na karɓar rai na mutuwa ake nufi, ko tawaffi alarama na bacci ake nufi? Ha ha, magana ta rage ta ƙare. To riƙe da kyau, wata ka'ida ta nake son ka gane shine in lafazi ya zo cikin Qur'ani, in yana ɗaukan ma'anoni fiye da ɗaya kuma Qur'anin zai iya ɗaukar su, to duka za a bashi su. Wa yake sa mutane bacci? Allah. Don ya ce wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli. To kaga wanga tawaffi ya shiga ciki. Abu na biyu, wa yake karɓar rayuka hakikatan? Allah. To walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum ya shiga ciki, don Allah shi yake wannan, shi yake wannan. Allah ya tawaffal anfusa hina mautiha, kaga ya tawaffakum ta shigo, wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli ta shigo ciki. Shi yasa zaka iske cikin Alqur'ani akwai ayar da za ta iya ɗaukan ma'ana fiye da ɗaya, biyu, uku, kuma dukkan su Qur'ani ya gaskatar da su. To kai in ka zo ka ce ƙarya ne lokacin aka kawo aya ma baka in baka sani ba sai ka hada cikin hatsari, don ka gane ta Qur'anin ma shi da kanshi ba gane shi ba. Mun gane wannan. Shi yasa dibo a cikin Suratul Nur aya ta zo azzani la yankihu illa zaniyatan aw mushrikatan wazaniyatu illa zanin aw mushrik. Wasu malamai suka ce azzani la yankihu, mazinaci baya aure, sai ce ni illa zaniyatan, sai mazinaciya, au mushrikatan ko mushrika. Alhali ko muna gani sai kaga mutum mazinaci ya aure matar da ba mazinaciya ba. To Qur'ani yayi ƙarya? Kaga akwai matsala. Su ko su malamai suka ce to nan ba al'aqdu ake nufi ba, domin kalma ta annikahu tana nufin al'aqdu, sannan kuma tana nufin min, tana nufin sannan alwaqu, takin mace. Sai suka ce azzani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci bai ba yadda za a yi take wata mace in ba mazinaciya ba, da ya take ta zama mazinaciya. Amma duk da haka shi ma wannan fil ghalib ne, don yana ana iya a cuta mata, a sanya mata wani magani, ko a ɗauko ta da ƙarfi, ko a yi mata fyaɗe. To yanzu ya za mu yi? Sai a ce dukkan su guda biyu ɗin Qur'ani na tafiya da su, da annikahu yasduqu alayhi alwaqu wa yasduqu alayhi al'aqdu. Azzani la yankihu, mazinaci baya aure, galibin mazinata ba sa auren mata sai mazinata.
Ina fatan don galibi ma sai an yi lalatan na an gaji sannan aka aure wani lokaci. An gane ko? To galibi ne Qur'ani yake magana. Sannan azzani la yankihu illa zaniyatan, mazinaci baya takin mace in ba mazinaciya ba galibi, sai dai in yaudara ta an kai ko da ƙarfi aka kai ta. Shikenan, Qur'ani na magana al-ghalib ne, sai ka ɗauki hamlul lafzi ala hamlul mushtaraki ala ma'nayhi. Kaji Qur'ani. To yanzu in ka zo ka biyo ka ce ka bin nan, to ka ala ma kaji usulul fiqh. To mutai yatawaffakum fi'li mudari'i yufidu tajaddud wa takrar. Kum bai ce wa yatawaffakunna ba, kuma mata su akunna ko ra'aytu kunna mata ko ra'aytukum maza. To Allah ma wa yake kashe maza? Eh, wa yake kashe maza da barne? To wa yake kashe mata? To me yasa ba kana mata ba? Li taghlibi janibi dhukuri ala janibi al-inath. Mun gane wannan da kyau ko? To sai magana ta ƙarshe wanda za mu kawo, wajhu bina'il khabar. Sai ce walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum. Al-ramma al-udul al-balaghi kuma wajhu bina'il khabar, saboda da kaga ismul mawsul zaka ga illa za ta bayyana. Me yasa bai ce walakin a'budu Allah alladhi yarzuqukum ba? Wa yake arzuta mu? To me yasa bai ce walakin a'budu Allah alladhi yarzuqukum ba? Me yasa bai ce walakin a'budu Allah alladhi akhrajakum min butuni ummahatikum ba? Me yasa bai ce ba walakin a'budu Allah alladhi yarakum? Me yasa bai ce ba walakin a'budu Allah alladhi ila akhirih? Duk an ka jaye shi yadda abubuwa dubu ko biliyan tun duk ayyukan Allah, tun da ayyukan Allah ba su da iyaka, ba a ce ba walakin a'budu Allah alladhi yarzuqukum, ko a ce walakin a'budu Allah alladhi yarakum, ko walakin a'budu Allah alladhi yut'imukum, ko walakin a'budu Allah alladhi khalaqa lakum al-ard, ko khalaqa lakum as-sama, ko khalaqa lakum al-ma. To me yasa sai aka ce walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum? Al-udul al-qur'ani da wajhu bina'il khabar. Taw ana nan ba ifo sai
Dan a tabbatar musu cewar mutuwa ta Allah ce.
Dan a tabbata a sun san da wannan ai. Su sun san ana mutuwa ai. Tashi na abu sai da ana tashi ba, amma sun san ana mutuwa. An gane ko? Ai su rububiyya sun yadda Allah shi yake kashewa, amma tashin na abu sai da ana tashi ba. In tabe to kahin in je zuwa ba da amsa. An gane ko? Ko ku bari in ba da amsar wannan saboda wajhul jam'i wancan in ba da shi sai mu wuce. Shine cewa abin da ya kamata mu fahimta a ƙarƙashin walakin abudullah alladhi tawaffakum, ana magana ne kan waɗanda sun ka kangare ma Allah. Duk iskancinka, duk taurin kanka, duk kahircinka, kana kwana ko ba kai? To da an yi bacci ran shi daga hannun wa? Hannun Allah. To kai hattara. In wata rana ran nan ya tafi Allah ya maido shi, wata rana wallahi bai dawo. Ka yi tana ko kai da ba? Eh, arama tsoratarwa annan. Ma'ana wannan da kuke kafirce mishi ko kullun rayukan ku suna wajen shi ba. Shine abin da ake so a isar. Shi yasa sanin balaga da istinbati na balaga da usulul fiqh yana taimaka maka wajen tafsiri. Ina fata an fahimce ni. To bari in bari bakin nan. Walakin a'budullaha alladhi yatawaffakum, an ce Allah shi yake karɓar rai. A cikin Zumar an ce Allah shi yake karɓar rai. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. Can ma cikin Suratul An'am an ce shi ne yake karɓar rai. Wa huwa alladhi yatawaffakum bil layli wa ya'lamu ma jarahtum bin nahar. A cikin Zumar Allah yatawaffa al anfusa hina mautiha wallati lam tamut fi manamiha. A cikin Sajada an ka ce kuma mala'ikin mutuwa yake karɓar rai. Qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Sannan kuma a cikin Suratul A'raf an ka ce hatta idza jaa abin nan, hatta idza ja'atuhum rusuluna yatawaffawnahum. Taw kaka. Sannan kuma a cikin Nisa'i an ka ce mutuwar ce take zakkuwa ta karɓe ka. Wallati ya'tina alfahishata min nisa'ikum fastashhidu alaihinna arba'atan minkum fa in shahidu fa amsikuhunna fil buyut hatta yatawaffahunna al-maut.
Na'am. Allahu Akbar.
Ina dan Qur'ani nuna wannan duk Qur'ani ne, Allah ne yake karɓar rai. Shin mutuwar ce take kashe dan adam, ko mala'ikin mutuwa ne yake zuwa, ko dai mala'iku ne suke karɓar rai? Ka gani? To shi yasa sai ka gane nan cikin ilimin balaga an ce Allah shi yake karɓar rai a wani wuri, hakikatan Allah shi yake karɓar rai. Mala'ikin mutuwa da an ce na karɓar rai da izinin Allah yake karɓa, kuma shine shugaba. Da an ce an sanya mishi mataimaka, to waɗannan kuma suna taimaka mishi wajen aiki. Da an ce kuma mutuwa tana karɓa, ai ita mutuwa halitta ce. An gane ku? Shi yasa dan Qur'ani ne ya ce wai cikin hadisi wai an ce wai mutuwa ma za ta mutu, ko ba karan ba ne? Yace za a zo da ita da wata kama Ta wani abin nan ya ce wai kaji wai mutuwar ma wai ma za ta mutu din, wai cikin hadisi. Kuma na fatan fahimce ni, yana son ya nuna mi shakka. To alhali kuma mutuwa halitta ce, in ko halitta ce don an ce ta mutu ai ba matsala ba ce. Dan ya ce tabarakal ladhi bi yadihi mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta fal mautu makhluq wa yajuzu alayhi al-maut. To Allah ya kyauta. Walakin a'budu Allah alladhi yatawaffakum, sai dai ina bauta ma ubangijin da yake kashe yau da gobe, jibi da gata, da baccin ku da kuma mutuwa ku duk hannun su. Ba Allah ba, ko dan adam makiyin ka ya iske ka kwana ka san kare ka ta kare, balle Allah ya inna Allah ala kulli shay'in qadir. Ai duk dubaran mugga, an gane ko, waɗanda ke zalunci, me yasa kaga suna son gardekor, an gane ko? Sai ka iske mutum ana tsaron shi gida ne, a tsare shi a office, har gona inda shi sai an tsare shi, duk inda za shi sai kaga ya haka ya haka. To in makin shi iske shi bacci kaga ta kare ko, to balantana inna Allah ala kulli shay'in qadir. Dan haka ya kamata mu ji tsoron Allah. Wa umirtu an akuna minal mu'minin, an umurce ni in kasance daga cikin mu'minai. Kaji abin da an ka umurci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kenan. Da an ka ce an umurce shi ya kasance daga cikin mu'minai, me yake nunawa? An hane shi ya kasance cikin mi? Cikin kafirai. Sai kai aiki da al-mafhum dan cewa bin kenan an ce wa umirtu an akuna minal mu'minin, mafhumuhu fala takunanna minal kafirin. Ina fata an fahimci. To Allah ya taimake mu. Mu je ga aya ta gaba. Wa an aqim wajhaka.
وأن أقم وجهك للدين حنيفا ولا تكونن من المشركين.
Na'am, wa an aqim wajhaka lid-din hanifa. Ibnu Ashur ya ce mawqi'u hadhihi al-jumla mu'dil. An gane ko matsayin wagga jumla ta wa an aqim wajhaka lid-din hanifa mu'dil daga al-adluna. An gane ko mu'dil, riƙe da kyau, da mimun ko da min arat da ainun da kuma lodi, shine dadun da lamu lodi ke so ce wala wali tau lodi aka ce mai shi ko za'un shi azzadi.
Sadewa.
Eh, tau.
Karatun zaure.
To ya ce mu'dil ma'ana yana da rikitarwa. Asalin shi daga al'adalat ne, adala wato nama wanda ya tunkushe wuri ɗaya, shi aka ce ma adala. To in an ce abu mu'dil ma'ana yayi tauri kenan. To sai ana nufin mai tsauri, shi yasa Allah ce fala ta'dhuluhunna an yankihna azwajahunna. Yace mawqi'u hadhihi al-jumla mu'dil li'anna al-wawu atifa, domin wawun wawul atfi ce la mahala, wa waqa'at ba'daha an gane ko, sai kuma an ta zo bayanta. Yace fal azharu an takuna an masdariyya, an gane ko, sai ta zama to an masdariyya, fa wuqu'u fi'lu talabi ba'daha ghairu ma'luf, domin fi'lu talabi ana nufin fi'lu amri ya zo bayan an gane ko, abu da wanda ba a same shi ba, a saba da shi ba. Almuhimmu ala ayyati hal, in ka diba cikin ad-durrul masun fi ulumil kitab al-maknun, sai malamai sun ka ce to wannan jumla kamar maganganun da ya kawo na malamai, ya ce waɗansu malamai wa umirtu an akuna wa an aqim wajhaka lid-din hanifan ko wa an aqim, ya ce yajuzu an yakuna ala idmari fi'lin, kana iya kaddara wani fi'ili kenan, wa uhiya ilayya ko an aqim wajhaka lid-din hanifa, shina daga cikin abin da an kai mini wahayi. Ina fata an fahimce ni. Sai nan sai an kin nan, an gane ko, wa uhiya ilayya an aqim wajhaka, sai ta zamanto an ce tafsiriya, tana fassara abin da an kai masa wahayi. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka tafi cewa a'a, an masdariya ce, sai ta zamanto da ita da ke abin da ke tsakaninta fi'ili ne muqaddar, ma'ana wa uhiya ilayya an aqim, ay wa uhiya ilayya iqamu wajhika lid-din hanifa. Na fata an fahimce ni. Na hawan nan ai dole sai ka kawo shi. Ina fata an fahimce ni. Bari in barku haka saboda ka abubuwan su yi rikici da yawa. Ko kuma ta zamanto kenan sai zamanto atafina daga cikin abin da an ka umurci Annabi sallallahu alaihi wasallama. Qul ya ayyuhan nasu, ba shine wahayin ba kuma, qul ya ayyuhan nasu uhiya ilayya an aqim wajhaka lid-din hanifa. Ai daga haka sai ka gane da kyau. Ban sani ko mun fahimta ba. Ma'ana dai atafina wa an aqim wajhaka, mun samu ilmul munasaba. Bari mu ga abin da shi kuma Jalalain ya ce. Wa qila li, kaga an ce mini, wa ya ce mishi? Allah ne. Don ya ce wa umirtu, an umurce ni, wa ya umurce shi? Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa umirtu kenan, qila li, an ce mini, an aqim wajhaka, ka miƙe fuskarka, lid-dini hanifa, ga addini ko hanifan wanda yake karkatacce, ma'ilan ilaihi, wanda zaka karkata zuwa gare shi. Da yawan mutane sun ce an ce hanifan miƙaƙƙe, kuskure na. Kalima ta hanif a larabci tana nufin karkatacce, shine asalin kalimat. Shi yasa larabawa suka ce mutum ahnaf shine mutumin da kafafun shi sun dan lankwasa. Wannan sha'ir da ce ma Ahnaf bin Qais, ai saboda kafafun shi sun dan lankwasa ne. Alhanafu shine ni karkata. To amma me ake nufi da wannan karkata? Shi lafazi ba a bashi ma'ana sai an hankalta ma kaidi. Ma'ana hanifan ma'ilan ilaihi, na karkata zuwa ga addini na gaskiya. Idan ka karkata zuwa ga addini na gaskiya, ka karkata daga barin mi? Daga barin ƙarya. Ita karkata ba kullun take shiri ba. An gane ko? Ba kullun take shiri ba. Shi lafazi ba a bashi ma'ana sai an hankalta masa yaƙin shi. Ana ramma, ana ramma, imani alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne? To kafirci fa sharri ne. To akwai inda imani sharri ne, kafirci alkhairi ne. To hey, ɗaliban ilimi mu yi hattara, ba shaci faɗi ba ne, muna son mu gane ne saboda ilimi abu ne wanda adda ƙa'idoji. An gane ko? Sai ka zo sai ka faɗa cikin matsala. Amma bari ka ji yanzu in ɗan ƙur'ani na ya ji wannan, bari mu bar ku da kun kai da hadisi da maganganun malamai. In dai ɗan ƙur'ani na ce ta shi bai yadda ba, ko haka ba ne? Sai mu ce to yanzu za mu baka hujja da ƙur'ani. In an ka baka hujja da alƙur'ani, ka yadda ko ba za ka yadda ba? Ai dole shi ne yadda ko? Sai Allah subhanahu wata'ala ce wallazina amanu bil batili wa kafaru billahi ulaika humul khasirun a cikin suratul ankabuti. Qul kafa billahi baini wa bainakum shahida ya'lamu ma fis samawati wal ard wallazina amanu bil batili wa kafaru billahi ulaika humul khasirun. Allazina amanu bil batili, wadanda sun kai imani da ni da ƙarya, irin wannan imani me shi arama ba da amfani. Ka gani? To akwai lokacin da kalima ta imani za ta zo amma ba ta da amfani. Akwai lokacin da kafirci zai zo kuma amfani yake nufi. La ikraha fi dini qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Sai ce mi faman yakfur bi taghuti, wanda kafirce ma tagut, kaga kafirci nan a matsayin mi? A matsayin sharri. To kaga kafirce ma tagutu matsayin mi shike? Alkhairi ala ramma. To ɗaliban ilimi duk muna ina? Kuna ta rigima yan kwaɗi magana ba ku tsaya ku saurari dalilin mutane, sai ku ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai a kawo aya da hadisi kuma daga baka kuma a shaidan ya saka ta tawilin banza. Kai bari gaugawa ce a baka dalili ka saurara ka jiya. Muna koya muku wannan. To almuhim, to wala wa ana aqim kenan, sai ce mi wa ma'ilan kenan, asalin shi mala ila ad-din sahih wa mala anil adyan al-batila. Kaga karkata zuwa ga addini nagari abu ne mai kyau, karkata daga barin mummunan addini abu ne mai kyau. Kenan kalima ta mailu karkata take nufi, amma ba kullum take nufin sharri ba. In ka karkata zuwa ga musulunci ka zan nagari, in ka karkata daga barin musulunci ne kake mutumin banza. Mun ji wannan da kyau. To ma'ilan kenan ya karkata. In an ce mala ila shay'i ya karkata zuwa ga abu, mala ani shay'i ya karkata daga barin abu. Ra'aytu an-nasa qad malu ila man indahu malun wa man ma indahu malun fa anhu an-nasu qad malu. Wa laqaytu an-nasa qad dhahabu ila man indahu dhahabun wa man ma indahu dhahabun fa anhu an-nasu qad dhahabu. Wa ra'aytu an-nasa qad fadu wa ra'aytu an-nasa munfadda ila man indahu fidda wa man ma indahu fidda fa anhu an-nasu qad fadu. Wa ra'aytu an-nasa qad thanu ila man indahu untha wa man ma indahu untha fa anhu an-nasu qad thannu. Ba masala ina gani ya isa. Amin. To wala takunanna minal mushrikin, Allah ya ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi sallam kada ka kasance daga cikin mushrikai. Wannan ayar idan muka duba ta akwai mas'aloli da suke karkashinta, suna da yawa ƙwarai da gaske, don saboda akwai umurni a cikinta. Al'amru fi usulil fiqh, ina fata ana fahimta ta. Umurni a cikin usulul fiqh yana da ma'anoni daban-daban da kuma fa'idarsa da alakarsa da aqida. Sannan kuma idan muka duba na inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa wato abin nan wa an aqim wajhaka lid-din hanifa da kuma u'budullaha, dukkan shi menene? Umurni ne. Alaramma To sai malamai suke cewa al'amru al-mujarradu anil qara'in yufidu al-wujub. Shi asalin umurni kina al-aslu fil amr al-wujub, yana nuna mi? Yana nuna wajibci. To wani in ya ji wannan ka'ida sai ya ce ai wannan ka'ida tana da alaka ne da ilimin fiqhu, an gane ko? Ba ta da alaka da ilimin aqida, ba ta da kuma alaka da mi? Da ilimin tafsiri. Sai a ce a'a, tana da alaka da kowanne daga cikin su. In ka ji ka'ida usuliyya, to tana shiga cikin aqida, tana shiga cikin Qur'ani, tana shiga cikin hadisi, kamar yadda take shiga cikin mi? Cikin ka'idodi na shari'a. Abu na farko, al'amru yufidul wujub, an gane ko? In za a fara da'awa ta addinin musulunci, da ni za a fara? Da sallah ko da tauhidi? Tauhidi. To me dalili akan wannan? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'ad, innaka ta'ti qauman min ahli alkitabi falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. Ka gani, umurni ne ko ba umurni ba ne? Shi yasa in ka fara da awaka da tauhidi, ka yi ne ko baka yi ne ba? Li anna al-amra yufidu al-wujub. Gakka fara da awa da ayi sallah, a'a, a gane tauhidi. Mai qawaidi ma, tare da cikin qawaidi akwai kurakurai na aqida, littafi da ya fara sai ya fara da babi na tauhidi, al-aqaidu tauhidiyya. A gani, mai ma'ahallar shi ma fara da awwalu ma yajibu alal mukallaf, mai risala ma da tauhidi ya fara. Ina fata an fahimce ni. To dan haka nan ba laifi ba ne. Ka'idar ta al'amru yufidu al-wujub ala ramma tana nuna wajibi ne a dogara ga Allah subhanahu wata'ala shi kadai. Shi yasa ce mi Allahu la ilaha illa hu wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Wajibi ne a dogara ga Allah li anna al-amra yufidu al-wujub. Sannan kuma wannan yake nuna al'amru yufidu al-wujub, wujubul imsaki anil khawd bil batil fil qadr. In ana tattaunawa akan al-qadr, abin da Allah ya kaddara, to tunda in baka da ilimi to sai ka kame. Dalili kuma an ruwaito daga Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ruwaito daga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Manzan Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce idza dhukira ashabi fa amsiku. In an ka to ana tattaunawa game da sahabbaina, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce ku yi ku kare baki. Saboda sahabbai ba annabawa ba ne, suna yin kuskure ko ba sa yi? To sun riga sun mutu, Allah ya ce ya ba su aljanna, gafarta musu. Kai kuma ka to kana zagin su, me za ka hada? Sai ka hada cin mi? Cikin hatsari. Bar bayan baka misalin da zaka gane, ka san wani bai gane irin wannan, tunda shi sahabbai ba su da daraja gare shi. Mutum ne zo iske da baban shi da mamashi ana fafatawa, wani shiga zai koma bayan baban shi ko bayan mamashi? Kaga sai da shi ƙoƙarin ayi a nemi sulhu. To sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su sun fi babanka da mamanka daraja. Dalili kuma su addinin ta hanyar su ne an ka same shi. Mun gane wannan? To kaji kenan al'amru yufidul wujub. Shi yasa in ka ji ana tattaunawa kan sahabbai, musamman dan Shi'a mai shubuhohi ya taho, kai da baka karanta shi'anci ba, baka san ka'idodin su ba, baka san tarihin shi'anci ba, ka tattauna da su. Sai kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa idza dhukira an-nujum fa amsiku. In an ka zo ana tattaunawa kan taurari, nujum, ba ana nufin ana cewa tauraron shi da haske ba. In an ka fara bugun alƙalumman tauraro, a ce tauraro kaza na sa'a ya bayyana, na rashin sa'a ya bayyana, fa amsiku, ka kame, tunda kai ba dan duba ba ne, kuma wannan kafirci ne, bai dace ka sa bakin ka cikin magana ta kafirci. Sannan wa idza zukira alqadru fa amsiku. Idan an ka faɗi alqadar, ma'ana abin da ya shafi kaddara, na cewa Allah ya kaddara kaza, kai da baka san abin da Allah ya kaddara ba, fa amsiku, dan kaddara ilmul ghaibi ne. In ka cewa ne dan wuta ne, kana da hujja? Ba ka da. In ka cewa ne dan aljanna ne, kana da hujja? Ba ka da hujja. Shi yasa sai ka kame bakin ka, don saboda kakka fada cikin abin da baka da ilimi akan sa. Daga cikin wannan ka'ida ta al'amru yufidul wujub, al'amru al-mujarrad an al-qara'in, sun ka ce wajibi ne a yi ma Allah da'a, a yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a, kuma a yi ma shugabanni da'a matukan ba su yi umurni da sabon Allah ba. Don Allah ce ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u ar-rasul, sai ce mi? Wa ulil amri minkum. Yi ma Allah da'a, al'amru ne ati'u, matsayin me yake? Wajibi. Wa ati'u ar-rasul, yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa da'a, wa tami? Wa ulil amri minkum, wajibi, amma in musu umurni da sabon Allah ba. Shi yasa ba su ba a kawo ati'u ulil amri ba, inji malamai, li'anna ta'atuhum muqayyada bi ta'ati Allah wa rasulihi. Mun gane wannan? Yawwa, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq, hadisi ne wanda shi ma mai lahallari ya kawo shi, ko ba kadan ba ne? To sannan umurni sun kace al'amru yuhmalu ala al-istihbab li dalilin yadullu ala zalika. Shi umurni ana iya ɗaukar shi a matsayin mustahabbi in an samu abin da yayi kama da haka. Inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hadisi ne na Hudhaifa, Yake cewa la taqulu ma sha Allah wa sha'a fulan wa qulu ma sha Allah thumma sha'a fulan. Ka gani, sai ku ce sha Allah thumma sha'a fulan. Gakka ce in wane ya so, in Allah ya so wane ya so, a'a, in Allah ya so sannan wane ya so. Ba a daidaita mashi'a wani da ta Allah. To nan sun ka ce al'amru huna qulu ɗin nan lil istihbabi, amma ni dai abin da nake fahimta an ramba na al'amru lil wujubi, don mas'ala ce ta aqida. Shi kuma hadisin da ya manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce idza dhukira ashabi fa amsiku, wa idza dhukira an-nujum fa amsiku, wa idza dhukira al-qadaru fa amsiku. Hadisi ne wanda Imam at-Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jam al-Kabir, Imam al-Baihaqi ya fitar da shi a cikin littafin sa al-Qada wal Qadar, Imam al-Lalaka'i ya fitar da shi a cikin Sharh Usul I'tiqad Ahli Sunna wal Jama'a, babban littafi ne na aqida al-Lalaka'i. Sannan kuma Ibn Hajar al-Asqalani ya hassana wannan hadisi, sannan kuma Sheikh Nasiruddin al-Albani ya inganta wannan hadisi bi majmu'i turuqihi. Ba shaci faɗi ta an ka faɗa ba. To wala ta wa an aqim wajhaka, aqim ɗin nan shine kawo umurni, an gane ko? Asalin shi aqwim ne, daga qama ya tsayu, asalin shi qawama ne. To aqama asalin shi aqawama yuqwimu iqwaman, sai an ka ce aqama yuqimu iqamatan. Kenan wa an aqim asalin shi wa an aqwim. An gane ko? Ka tsayar da waje haka, an menene wajhu? Huska. Waje haka lidini hanifin, huska kawai ɗaya, huska kaɗai za ta addini. Utliqal juz'u wa urida bil kullu, dukkan ka ake nufi. In an ce huskar ka ta zo, ana nufin ka zo, ko ba ka ba ne? A yo, ya za a yi huskar ka ta zo kai baka zo ba? Shin haka wata rana ana wata, akwai abin nan, an yi wata muhadara Konni. To an samu waɗansu, ban sani ba ko ƴan ƙur'ani na sun ka haɗe da waɗansu ƴan masu jiji da kansu, ana gane ni, da waɗansu masu jiji da kansu, na san dai an yi ƴan bulun koto, kun san akwai waɗanda son a haɗa tambayoyi na bala'i. To mun yi muhadara mun ƙare, sai an ka siyo wata tambaya. Shi aka maka Allah, muna da tambaya, wai a musulunci wace shekara ne an ka farlanta ruku'i? An kai ta tsuki tsat tsat, an ka ce wata tambaya ce a wuce ta, nace a'a, ba a wuce, za a ba da amsa. Irin waɗanda ƙaƙalita. E, wace shekara ce? Dama dan Qur'ani tun da an matsa mai an ce babu kaza cikin Qur'ani, to shi ko su ce wai a wace shekara an ka farlanta ruku'i a cikin sallah, a cikin musulunci? Kaga aka maka tambaya ai sai ka rikice, ko ba ka da ba ne? Wani ya ce tambaya ce kai waɗansu ƴan kaza na da kaza da kaza da kaza, sai da ce ba za a ba da amsa, ku kwantar da hankalinku. Sai aka zo, da aka zo wajen ba da amsa sai muka ce to ka'ida ce ni aiki da ita, dilalatul istilzam, an gane ko sunanta dilalatul istilzam a cikin ilimin usulul fiqh, da kuma abin da ake kira majazul mursal, an gane ko, wato utliqal juz'u wa urida bihi al kullu. To da waɗannan ka'idodin guda biyu ne amfani. Mi ne amfani shine cewa shekarar da an kafa an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kai Isra'i da Mi'raji da shi, shekarar nan ya je an kai mi, an ka farlanta sallah. In tabe muna ganewa. Kuma yan Qur'ani sai su ce wai annabi yayi sallah da annabawa kasa kuma ya je ya karɓo sallah, ko ba ka suke cewa ba? A'a, ba ya karɓo sallah ba ne, ya karɓo wajabcin sallah. Muna ganewa. To kenan shekarar da an kai Isra'i da Mi'raji da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba na an ka farlanta sallah ba. To lokacin da an ka farlanta sallah, lokacin da an ka farlanta ruku'i a musulunci. Don mi ba sai da ba da misali wanda kowa zai ganewa. Yanzu idan ni ce yaushe an ka haihe idonka, ko ni ce yaushe an ka haihe hannunka, amsa ce mai sauƙi, ranar da an ka haihe ka, ranar da an ka haihe idonka. Wallahi ku tashi kusan ka'idodin ilimi saboda yan shubuha. Mu muna gaya muku ne saboda muna ganin abubuwan da ba kwa gani. Wani bincike ne gabatar game da shubuhohin Alkur'ani yana da muna son a maida shi daurori waɗanda za a yi zuwa gaba. Shubuha sun kai kusan 5,000 da liganu, 5,000 ba 500 ba. Kuma insha Allah daurorin da za a yi zuwa gaba, in Allah ya kaddara muna cikin masu rayuwa, kansu ne za a rinka yi a ciccira su tun daga bakar hannunsu in Allah ya kaddara. Allah ya taimake mu. To wala takunanna minal mushrikin, an ka ce ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kada ya kasance daga cikin mushrikai. Sai Allah ce ni wala tad'u min dunillah.
ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين.
Na'am, duk da yake wannan aya ba za ta samu shiga gaba ɗaya ba, amma idan ka dibi alakarta da waccan da aka ce wala tad'u min dunillah, atfun ne ala wala takunanna minal mushrikina, ko? Yawwa, Ibn Ashur ya ce walam yu'akkadu al-fi'l bi nun at-tawkid li alla yamna an wujudaha min harfi harfi al-illati. Al-muhim wannan nahwu ne ya shiga, ma'ana atafi ce akan ta. To idan muka zo da ya ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, intabihu a nan in ka dibi ma'ana, in ka yi shirka ai shine ka kirayi wani Allah, ko ba ka ba ne? To me yasa an ce wala takunanna minal mushrikin, ko a ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk? A gani sai ka ce kai wanka ai bai da wani abu, ai shine wala takunanna minal mushrikin, shine kuma wala tad'u min dunillahi, ko a ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk ya isa, ko a ce wala takunanna minal mushrikin, ko a ce wala takunanna minal mushrikin, ko a ce wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk, kusan da abu guda ne. Kaga dan balaga bature almustashriqun, waɗannan da annabi suka su sai ce cikin Qur'ani akwai kalmomin da ba su da amfani. Su ko abin da suke so su kai gare shi shine su sa mutane shakka game da Alqur'ani, kuma abin da suke so ayoyin da suke taba su da kafircin su da yan filosofi da Yahudawa da Kiristoci, sai a ce waɗanda ayoyin ba su dace da zamani ba. Le Coran est déjà dépassé, ya kamata a bar aiki da Qur'ani saboda le Coran ko akwai ayoyin da sun ka taba Yahudawa a cire su. To waye rubuta su? Malaman Makka na sun rubuta su ko na Niger ko na Saudiya? Magana Allah ce ba. To kace a canza. Kuma Qur'ani in ya ce Yahudawa ba yana nufin jinsin Yahudawa ba, a'a, yana nufin aikin da sun ka aikata. Shi Qur'ani in kace na batun wane da wane, aikin ka ne yake zance, domin ba ruwan Allah da jikinka, jikin Allah ga dama yi ka, ko kabilar da ka hito ko gidan wa ka hito, duk wannan aikin Allah ne, ba kuma sai da aka ka hito ka ba. Amma Allah aikin ka yake kallo. Shi yasa an ce Yahudu ba jinsin su ake kallo, dan Annabi Musa ba Yahudi ne, cikin Bani Isra'ila yake. Annabi Isa haka, ya Bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum, kama ka ba ne. To Allah ya kyauta. To almuhimmu dai a nan dan ka gane abin da ake cewa at-tafannun fil uslub, riƙe da kyau. Wala takunanna minal mushrikina, hali ne kakka kasance daga cikin mushrikai. Kuma wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, shi ma hani ne, amma wancan hani a dunkule yake, kakkai shirka. Wanga hani tare da fayyace dalilin da yasa an kace kakkai shirka. Don wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruka, ana nuna maka kakkai shirka, ka kira wani Allah wanda ba zai iya amfanar da kai da komi ba, ba zai iya cutar da kai da komai ba. Kaga da kamar an nuna maka illar da ta sa Allah ce kakkai shirka kenan. Saboda duk abu in zaka yi shi ya kamata ya zamanto mi, ya zamanto ko nan duniya Bahaushe ce dan mi ake sallah, ai dan lada ake sallah ko. To kenan duk abu in zaka yi, in kana da hankali ya kamata ka san me zaka samu na amfani, kuma wani irin sharri abin nan zaka samu kariya gare shi. Haka ne ko ba haka ba? To shi yasa kawo ma ismul mawsul tashi ko ismul mawsul yadullu ala wajhi bina'il khabar. Wala tad'u min dunillahi, kakka ambaci wani Allah ko ta'bud ya ce kenan, bari mu bi mai Jalalaini, min kakka bauta ma min dunillahi wani Allah, ma la yanfa'uka, abin da baya amfaninka, in abattahu, in ka bauta mishi, wala yadurruka, kuma ba zai cutar da kai ba, in lam ta'budhu, in baka bauta mishi ba. Ashe ya kamata in an ce kana bauta ma abu ya zama to yana amfani kuma yana cutarwa. Amma abin da bai amfani bai cutarwa kuma ka bauta mishi, kaga ai kai ka kowa zama wawa. Shi yasa Turawa da suke cewa ƙasashen mu mu développé ba, les pays sous-développés ko non développés, su ne sous-développés. Wanda ya bauta ma wani Allah, abin da bai cuta mishi bai amfani shi, ya bauta ma shedan, shine sous-développé ko wanda ya bauta ma Allah. Kaga wanda ya bauta ma Allah shi na a sama. An gane ko? Su ko su da aka kaskantattu, saboda sun yarda su bauta ma nature, sun yarda ƙoƙarin su gaba su, sun yarda wato su bature, kasan bature sakari na, kahiri sakari na. An gane ko? Bari in ce kahiri. An gane ko? Ka gane bature da kafiran duniya duk ilimin su na technology da wani abu, duk shirmammi na, mahaukata ne. Allah, yanzu hankalin bature bai yarda ba portable wannan salula za ta yi kanta. Ko hankalin bature ya yarda da wannan? Hankalin bature ya yarda da mota za ta yi kanta? Ƙa'idodin technology da suke amfani da su, ai sun san akwai ƙa'idodin technology da suke aiki. Haka ne ko ba haka ba? Kuma sun san da akwai su, ko ba haka nan ba ne? Amma yanzu sai su yarda da cewa sammai da ƙasai babu ubangijin da ya halicce su. Dan Allah mai hankali na wannan aikin? To kai kajiya ta kai lissafi, Sai ka gani da ake ce musu intellectual, wallahi ba wani intellectual hauka ta wani. Fa in fa'alta, in ka aikata zalika wannan fardan a farlance, ma'ana a ɗauka kamar da ake ce ma na saka ma a ɗauka mai misali, fardan a ƙaddara cewa za ka yi shirka, inda za ka yi haka, fa innaka idan min adh-dhalimin, to lalle kai za ka kasance daga cikin azzalumai. Nan azzalumai ana nufin za ka kasance daga cikin mushrikai. Nan zalunci babba ake nufi, dan ya ce inna shirka la zulmun azim. To kaga an hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shirka, kenan kowa ma zai shiga ciki. Dan uwa, lokaci ba zai ba mu damar mu fayyace bayanai kan wannan ayar ba, amma sai dai gobe idan Allah ya kaddara cikin masu rayuwa, insha Allah ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Abinda muka faɗa ya zamanto daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.